Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci mataimakinsa Kashin Shettima da ya garzaya zuwa jihar Kebbi domin jajanta wa iyayen yaran da aka yi awon gaba da su a makaranta su 25, wanda 'yan ta'adda suka afka wa makarantar sakandaren mata da ke yankin Maga a jihar, tare da yin gaba da 'yan matan daidai har guda 25. Ta cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan kafafen yada labarai Bayo Onanuga ya fitar a ranar Talata nan 18 ga watan 11 na shekarar 2025, sanarwar ta bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna damuwarsa da kaduwa matuƙa gaya kan faruwar wannan lamari, yana mai bada umarni ga mataimakinsa da ya je jihar ya kuma tabbatarwa da iyayen yaran cewar gwamnatin Najeriya za ta yi duk mai yiwuwa don tabbatar da an kuɓutar da waɗancan 'yan mata. Haka zalika, sanarwar ta ƙara da kira ga ɗaukacin jami'an tsaro da su ƙara tsaurara tsaro, su kuma ƙara zage dantse don tabbatar da sun kuɓutar da matan a duk inda aka kai su. Shugaba Tinubu ya kuma ƙara da bayyana cewar al'umma da ke ɓangarori daban-daban a yankuna da dama na faɗin Najeriya da wannan jiha ta Kebbi su ringa taimakawa wajen ba da bayanan sirri kan al'amuran tsaro ga jami'an tsaro, wanda shine zai taimaka wa jami'an tsaron don ganin daƙile irin wannan farmaki da kawo al'amarin ƙarshe. Kuma wannan yana zuwa bayan harin da 'yan ta'adda suka kai yankin Maga a jihar Kebbi, inda suka jira a wannan makarantar ta mata ta kwana ta suka yi awon gaba da su bayan harbe mataimakin shugaban makarantar, wato Malam Hassan, lamarin da ya faru a shekaran jiya. Shugaban ya kuma nuna tsananin damuwarsu da kaduwa da jin wannan labari, wanda ya bada wancan umarni ga mataimakinsa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.